Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana tattalin arziki a Najeriya sun zargi wasu shugabannin bankunan ƙasar da yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. Sannan za ku ji rahoto kan yadda wasu 'yan Nijar suke ci gaba da kokawa kan matsalar tsadar rayuwa sakamakon rufe kan iyakar ƙasar da Najeriya, a daidai lokacin da tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Yakubu Gowon yake kira ga ECOWAS da ta ɗage takunkumin. Bayan nan kuma muna tafa da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba da Sulamu Barma zai gabatar, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya daga bakin Mahmud Lalo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Tsohon shugaban mulkin soja a Najeriya, Janar Yakubu Gowon, ya yi kira ga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS da ta janye takunkumin da ta saka wa Mali, Burkina Faso da Nijar. Cikin wata budaddiyar wasiƙa da ya rubuta wacce ya miƙa wa hedkwatar ƙungiyar da ke Abuja a yau Laraba, Gowon ya bayyana ƙasashen a matsayin waɗanda suke da mahimmanci a ƙungiyar, inda har ila yau ya kira a gare su da su ma su janye matsayarsu ta ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS ko yawo.
Saddens me to learn that ECOWAS is threatened with disunity.
Janar Gowon, wanda yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka 15 da suka kafa ƙungiyar ta ECOWAS kenan, yake cewa abin yana ɓata mun rai na ga cewa ƙungiyar na fuskantar barazanar rashin haɗin kai bayan da wasu muhimman ƙasashe uku da suka hada da Mali, Burkina Faso da Nijar suka ayyana shirinsu na ficewa. Janar Gowon ya ƙara da cewa,
I call on all West African leaders to immediately consider the
Ya ce ina kira da gaggawa ga daukacin shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da su duba waɗannan abubuwa da suka hada da na ɗaya, janye takunkumin da aka saka wa Burkina Faso, Gini, Mali da Niger. Ƙungiyar ta ECOWAS ta saka wa ƙasashen takunkumi ne bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙarshen watan Janairu da ya gabata. Mali, Burkina Faso da Niger suka sanar da shirinsu na ficewa daga ƙungiyar bayan da suka zarge ta da rashin bin muradin da aka fata a kai da kuma nuna rashin wato da kuma nuna halin ko in kula kan matsalolin tsaro da ke addabar yankunan su. James Biden, kani ga shugaban Amurka Joe Biden, ya faɗa wa masu bincike a Majalisar Dokokin Amurka cewa shugaba Biden bai taɓa sa hannu a harkokin kasuwancin ahalin gidansa ba. James Biden ya bayyana hakan ne yayin da ya gurfana a gaban masu bincike a gidan majalisar na Capitol a yau Laraba, ganawa kan binciken wanda 'yan majalisar wakilai ke jagoranta, wanda har ila yau ke duba yiwuwar tsige shugaba Biden. Ganawar James Biden da 'yan majalisar shine yunkuri na baya-bayanan da ke nuna ƙoƙarin farfado da batun tsigewar, yayin da suke ci gaba da tattaro bayanai kan hulɗar kasuwancin da ahalin Biden suka yi a cikin gida da ƙasashen waje. Ko da yake a baya-bayan nan lamarin na fuskantar suka har daga wasu 'yan Republican saboda rashin kwakwaran hujjoji ko kwararan hujjoji da za su nuna Biden ya amfana da wasu harkokin kasuwancin ahalinsa. Dakarun Isra'ila sun faɗa yau Laraba cewa sun kai hare-haren sama arewaci da kudancin yankin Gaza, kwana guda bayan da Amurka ta hau kujerar naki kan amincewa da wata matsaya da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya cimma na neman a gaggauta dakatar da buɗe wuta a kuma ƙara yawan kayan agaji da ake kaiwa. Sojojin na Isra'ila sun ce sun halaka dozin dozin ɗin mayaƙan Hamas a hare-haren, ciki har da wanda suka kai yankin Khan Yunis da ke wani yankin kudancin Zirin Gaza. 'Yan aware da ke fafutukar ɓallewa daga Kamaru waɗanda suka sace ɗalibai 79 da malami da mai gadi da direba a wata makarantar kwana a Bamenda sun sako mutanen bayan da suka kwashe wani lokaci a hannunsu, kamar yadda za ku ji a wani rahoto da Muhammad Awal Garba ya haɗa mana daga Kamaru.
Na garzaya domin jin ta bakin shugaban rundunar jami'an tsaro na jihar arewa maso yammacin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, Kanal Yusuf, kan yadda aka yi 'yan bindigan suka sako ɗaliban.
Mata 38 ne, maza 70 40 da tita da su huɗu.
Na'am, to yanzu haka suna cikin ƙoshin lafiya ko?
Suna ƙoshin lafiya, suna komai, ana mun ba su abinci suna ci, da an jima za mu kai su dokta a duba su checking.
Na'am, to yanzu sojoji ta ko ina suna ta ci gaba da aiki su kenan domin kawo zama lafiya a nan ɗin kenan.
A'a, wannan sosai ne, muna ci gaba kawun lafiya.
Alhaji Mutari Baminda yana daga cikin masu faɗa aji a ɓangaren na 'yan awaren Ingilishin ƙasar.
A yanzu dai ana bincike, an saka likita su dan bincike yaran a gani lafiyansu, kuma ana dan yi musu dan interview, dan tambayoyi a ji yadda aka riƙe su da sauransu.
Saboda a tabbatar da cewa sun fito a cikin ƙoshin lafiya ko ba haka ba. Amma tun da yaran na magana sun zo kuma gabaki ɗaya ba mara lafiya cikin su, sai mu ce sun zo da lafiyarsu. Mu dai muna farin ciki an sako yaran, kuma muna kiran ita gwamnati ta daɗa ƙara tsaro a kusa da makarantu da sauransu.
Na ci nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin wata ɗaliba wanda aka yi awon gaba da su ɗin.
Eh, sun kwashe mu, sun je sun tara mu a wani babban ɗaki hakan nan, amma kuma ba su mana komai ba gaskiya.
Sun ba ku kulawa, sun ba ku abinci da ruwan sha?
Eh, sun ba mu abinci, sun ba mu ruwan sha, sun ba mu kulawa kan cikakkiya, ba su mana komai ba, ba su dake mu ba, ba su mana komai ba.
Da suka sako kun nan, gwamnati ta ba ku wani kulawa ta wajen lafiyan ku?
Eh, da suka sako mu gwamnati ta ba da kulawa domin ta turo mana da likitoci, sun zo sun dudduba lafiyan mu, ba komai.
To ya su manyan gwamnati na wannan ɓangaren sun zo domin su yi muku lale marhaba da fitowanku daga cikin wannan matsala?
Eh, sun zo sun yi mana munnan zuwa kan.
To yanzu kuna hannun iyayenku kenan, ba wani matsala?
Eh, muna hannun iyayenmu, ba matsalan komai.
Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka da ƙasar Kamaru.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Kusan sa'o'i 48 da hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da ke ci gaba da kai samami a kan kasuwar 'yan canjin bayan fage da ke unguwar Zonfo na birnin tarayya Abuja. Masana tattalin arziki sun ce wannan ba shine mafita ba, kuma 'yan canjin kasuwannin bayan fage ba su ke yi wa tattalin arzikin Najeriya gagarumar illa ba, illa inda suka zargi wasu shugabannin bankunan kasuwancin ƙasar. Daga Abuja, wakilin Halima Abdulrauf na ɗauke da ƙarin bayani.
Masana tattalin arziki dai na ƙara jaddada hakan ne a daidai lokacin da farashin dala akan naira ya kai sama da 1,800 a yau Laraba, kamar yadda za ku ji a bakin wannan masanin.
Sunana Ayobami Oyalowo, ni masanin tattalin arziki ne da fuska raya kasa, wato a development economist. Ba inda za a yi wannan tattalin arzikin da zaka ce ba wayancin da suke bayan abun su ne suke goyon bayan wahalan da muke ciki yanzu. Kuma ba inda za a yi wannan irin faruwa da dala ana ce wai dala 1900, 1700 ko me, in ba shugabannin bankuna abu ba zai yiwu ba, domin suke ɓoyewan kuɗin da sun karɓa daga CBN, kuɗin da sun karɓa daga customer za su ɓoye, za su ce babu kuɗin dala, sannan su je daga baya su je su yi abun da ake kira round tripping, za su sayar da kuɗaɗen illegally, sannan za su ce bankin su sun samu profit da yawa. Kuma abun ya yi kamar shekara 8 tun lokacin Emefiele ne. Shugaban ƙasar Najeriya in yana son gaskiya, in yana zo wannan tattalin arziki ya fito at least temporarily kafin mu fara neman kowane irin permanent solution da za mu nema, first and foremost ya kamata su cire yawanci shugabannin bankunonin. Kuma in yana son in gaya mishi bayanin, that is private advice, ya kira ni. Wallahi akwai su, mun san su. Yes, BDC suna jawo mana wahala, amma kafin ka ce BDC ya kamata ka takara da bankunonin, sannan zaka ce okay, in bankunoni sun fara aikin da ya kamata su yi, domin akwai rules and regulation da banki ya kamata su aiki da shi. Amma yanzu ba wanda yake rules and regulation, kowa yana abubuwan da ya so daga zuciyarsa ne.
A nasa ɓangare, masanin tattalin arziki Malam Kasim Garba Kurfi ya ce.
Gaskiya al'amari, waɗanda ya kamata a fara bincika su ne bankuna. Bankunan ƙasashen nan su suka yi kowa cin riba ga wannan abu. To don mi ba za a diba al'amarin su ba? Sannan kuma na biyu, mafi yawa ɗan kasuwa ba shine matsalar ba, matsalar su ne masu saye su aji. Yau da a ce gwamnati ta diba ta ba da shawarar cewa kowa kada ya riƙe dala a hannun shi da ta wuce 10,000, in kuma a kama ta gwamnati za ta ƙwace, wannan da ya fi, domin mafi yawan mutanen da suka sayi dala suka aje ta ba suna saye ba ne don su shigo da kaya ƙasa waje, suna saye ne don suna ganin ba su da yarda da amincewa a naira, saboda haka bari su aje kuɗin su a wannan karansi. Wannan kuma shi kai mu halin da yake ciki. To gaskiya al'amari dai dole gwamnati ta sake diba al'amuran waɗanda suke tafiyar da tattalin arzikin nan, shin ya cancanta su tafiyar da shi? In bai cancanta ba, a kawo wanda ya cancanta, kuma a ɗauki mataki wanda duk za a iya ɗauka na gajeren lokaci, domin gaskiya al'amuran mu sun wuce gona da iri. Allah ya sauƙi.
Shi ma shugaban ƙungiyar 'yan canjin kasuwannin bayan fage, Alhaji Aminu Gwadabe, ya ce.
Matsalar da ake fuskanta matsala ce ta karanci kuma da nema, neman ya ci supply din. Kuma yawancin bukatocin gan aka duba, Tsoratarwa ne, ba wai ana amfani da shi ba ne don a shigo da kayayyaki. Na biyu, akwai mutanen yan waje, kowanne su ya zama yana kasuwancin speculation, su sayi su ajiye don su samu riba. Na uku, akwai wasu kafafen gizo kamar su Binance, wanda yake duk wani dan Najeriya da mai saye da mai sayarwa sai ya je ya shiga wannan kafafen gizo ya ga mai farashin ita kuɗaɗen ƙasashen waje yake a wannan platform, sannan zai sai da farashi. Kafin ya zo wajen ka, ya riga ya san farashin naira da ke faruwa a duniya. Naira yanzu ana cinikinta a America, ana cinikinta a Ingila, Dubai, a China. So akwai kafafe da yawa da yanda yake su ne ma ke sa farashin naira din, ba ma a nan cikin kasa ba. So duka wayannan abubuwan na faruwa da yake ƙara wannan tashin goron zabi na farashin ƙasashen waje.
Tun ba yau ba ake zargin bankunan kasuwancin Najeriya da abin da ake kira round tripping a turanci, wato ɓoye kuɗaɗen ƙasar waje kamar dala don sayarwa ta kofofin da ake samun ƙazamar riba, lamarin da muka tuntuɓi babban bankin ƙasar don jin matakin da za su ɗauka kan wannan zargin. Amma duk ƙoƙarin ji ta bakin su ta wayar tarho da barin saƙon ko ta kwana ya ci tura. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima da wannan rahoton. A jamhuriyar Nijar kuwa, 'yan asalin ƙasar ne musamman na jihar Diffa gami da 'yan Najeriya da ke zaune a jihar sakamakon rikicin ƙungiyar Boko Haram a halin yanzu sun fara bayyana halin da suke ciki na tsadar rayuwa sanadiyar takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakabawa Nijar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin wannan mataki na ECOWAS na ci gaba da shafar hudar da ke tsakanin iyakokin ƙasashen biyu. Daga Difa, ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Haru Sule Rashid ya aiko mana.
A yanzu haka 'yan asalin jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar da ke maƙwabtaka da tarayyar Najeriya na ci gaba da bayyana halin da suke ciki na tsadar rayuwa sakamakon hauhawar kayan masarufin da ya tashin gwamnan zabi da kuma ke neman gagarar masu ƙaramin ƙarfi. To sai dai hakan na zuwa ne a daidai lokacin da mambobin ƙasashen na ECOWAS suka ɗauki wani mataki na rufe iyakokinsu da ma katse hulɗar dangantakar da ke tsakaninsu da jamhuriyar Nijar biyu bayan jin mulkin ranar 26 ga watan Julin shekarar da ta gabata. Alhaji Alayi Bakulu shine shugaban 'yan kasuwar jihar ta Difa, ya bayyana jerin wahalhalun da takunkumin CEDEAO ko ECOWAS ya haifar musu wajen fitar da abinci da ma shigar da shi a cikin waɗannan ƙasashe na ECOWAS, yana mai cewa.
Yau ƙasar mu Nijar ta tsinci kanta cikin wani hali sabila haka takunkumi na CEDEAO ya sa ba mu samu mu fita namu kaya Najeriya. Nasu ma ba su shigowa yadda ya kamata. Sabila haka kaya yana shiga ta wata hanya guda ɗaya, ita ce hanyar Togo. Ta nan ƙasarmu take samun shigowa da kaya. Sai hanyar Alje, a nan ma muna samun kaya daidai bakin gwargwado. Waɗannan hanyoyi kaɗai su ne gare mu. To su kuma na Togo yanzu, sabili da takunkumin da muka tsinci kanmu, to muna ɗan shan wahala kafin kaya zo mana. Da an ka samu kaya zai zo maka cikin lokaci kankani, sati ɗaya, kwana 10, ya jima sati 2 ya zo ma kaya. Yau fiye da wata kake jiran kayan kayoyi kafin ya zo gare ka. Shugabanni ya kamata su dubi 'yan ƙasa da idon rahama, su nemo hanyar da ya dace wanda za a kama 'yan ƙasa sauƙi.
To koya 'yan asalin jihar ta Difa suka ji game da wannan mataki na raɗin tsadar rayuwar da suke fama da shi? Tambayar kenan da newa waɗansu daga cikin mazauna jihar ta Difa, suna masu cewa.
Jani ɗan Lima a Difa. Wallahi tsadar rayuwa sai godiya. Cefanen wata sai in kashe jikka 15, a yanzu zan iya kashe 25. Ga su ma Najeriya abubuwan sun mahi mu ƙalubale tun daga su nan gudu suke suna shigowa.
Ni ce Hauwa. Yau ga dai yau an shiga matsaloli diya, ga ya ba kuɗi, ga yunwa, garin kwaki ma yanzu tiya shi ta koma 2,000 ba naira 100. Muna roƙon Allah kamin nan kan azumi ya kama, Allah ka muna sauƙin wannan abu.
Daga bisani masana harkokin tattalin arziki a ƙasar ta Nijar na ganin takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba jamhuriyar Nijar ya haddasa koma baya sosai ta fannin kumatsar tattalin arzikin da ke tsakanin Nijar da ma ƙasashen na ECOWAS. Hassan Bello shine shugaban ƙungiyar Rotab a jihar ta Difa, ya yi ƙarin bayani a zantawarsu da Muryar Amurka.
Dangance da takunkumi da ƙasashen ECOWAS suka sama Nijar biyo bayan juyin mulki da aka yi, ya haddasa koma bayan tattalin arziki ƙasar Nijar sosai ma ba kaɗan ba. Kuma wannan ba ma ƙasar Nijar ke kaɗai ba, har da ma musamman ma ƙasar Benin da Najeriya, tunda su ne ƙasashen da Nijar take hulɗa da su, musamman ma ta fannin tattalin arziki da fannin kasuwanci. Hukumomin CEDEAO ya kamata su zo su zamna su tattauna da hukumomin soja na Nijar yadda za a ɗaga takunkumi da talakoki na ƙasashen nan gaba ɗaya za su ji daɗi.
To sai dai a halin yanzu al'ummar jihar ta Difa gami da na tarayyar Najeriya da ke maƙwabtaka da juna Na ci gaba da yin kira ga hukumomin Nijar da na ECOWAS akan ya kamata su yi mai yiwuwa game da batun cire takunkumin da aka kakaba jamhuriyar Nijar, duba da yanayi na tsadar rayuwa da al'ummar kan iyakokin biyu ke fama da shi sakamakon hauhawar kayan masarufi, da hakan ya sa masana harkokin tattalin arziki a ƙasar ta Nijar ke kallon wannan mataki ya haddasa durƙushewar tattalin arzikin da ke tsakanin Nijar da ma sauran ƙasashen mambobin na ECOWAS. Harusula Rashidu, muryar Amurka daga Difa a jamhuriyar Nijar.
A gaida Harusula Rashidu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkar mu da sake haɗuwa a shirin Na Ƙasa Ba Kasawa Ba, wanda ke zuwa muku a kowane mako daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Shirin na yau zai karkata kacokam ga harkokin nakasassu a Najeriya. Sunana Sule Mumuni Barma. A jihar Kaduna, ƙungiyoyin kare hakkin mutanen da Allah ya jarabce su da tawaya na ci gaba da ayyukan faɗakarwa domin ganar da al'umma muhimman abubuwan da dokar kare hakkin masu buƙata ta musamman ta tanadi a Najeriya. 'Yancin yara na kasassu domin samun ilimi da abubuwan da ya kamata a tanada don ganin sun kasance cikin kyakkyawan yanayi a wuraren karatu na daga cikin abubuwan da shirin na wannan mako zai mai da hankali kansu. Ga ci gaban tantaunawar wakilin sashen Hausa Isa Lawal Ikara da shugaban gamayyar ƙungiyoyin nakasassun jihar Kaduna, Suleiman Abdulaziz.
Yanayi mai kyau ya kasance ajin da ɗaliban za su zauna akwai abin nan.
Matattakala ta masu kafa ce, to ya zama akwai ta wannan masu buƙata na musamman.
Wanda ya gangara a jikin ma wajen gangaren a ɗanyi wani mariki yanda ko da makaho ne ya zo zai shafa ya riƙe wannan ya nuna mai yanda zai je. Sannan irin masu gani garara garara nan ya kasance akwai alamomi da za su nuna musu yanda za su je, kamar su zabiya da su waye. Sannan kuma ya kasance zaman ma ajin ma ya canja, ba yanda ake sa kujeru a cakuɗa ba, yanda wanda yake da keke irin ta asibiti ko keke irin ta guragu ko mai tafiya da sanda in ya zo zai iya shiga ko ina a cikin aji. Saboda yayin da ka ware wani wuri da zai zauna daban, shi ma wariya ne. Amma yayin da kowa zan tashi daga wurin Aminu in je wurin John, zan tashi daga wurin Fati in je wurin Janet, kaga an samu daidaito, abin da ake nema kenan. Sannan daga cikin ajin ma ya kasance maimakon a zo a sa allo fari tar ko baki kirin, akwai masu larura ta rashin gani. Tsarin ya yi magana a samu allo wanda bai ɗaukan ido, wanda ko me in aka yi rubutu za ka iya gani. Kada ya kasance malami iri ɗaya ne a aji, ya kasance malaman nan sun kware ta fannin magana da hannu da rubutu irin na makafi da kuma yanda ake tarerayen mutane masu ɗan larura ta ƙwaƙwalwa. Dukka wancan doka ta yi magana akan wannan. Sannan akan barace-barace, kasan akwai wanda suke kwangila, sai a ɗauko mutum mai nakasa a sa shi a gaba yana samu abin ya suna karɓewa. Ko ka yi amfani da su wajen neman kuɗi ko wani abu, akwai tara mai tsanani. Dokoki suna nan a tsare, ba wai da aka yi su ba an sake su ne kawai abin nan. Akwai kungiyoyi na duniya da suka tallafa wajen a fito da tsarin tun daga dokan, amma tsarin yadda za a aiwatar da dokan shine wani matsala.
Ku yanzu a kungiyance me kuke yi wajen ganin misali kamar ya zama ruwan dare a ɗauko wani yaro mai buƙata ta musamman ko yana da matsalar kafa ko ido ko hannu a saka shi a baro a yi ta neman kuɗi da shi?
Ka san ba za ka kafa doka ba a ce yau ka kafa doka ta fara aiki a yau. Dokan an bata tsawon shekara 5 ne, wanda ina jin yanzu an ci shekara 2, kaga shekara 3 ake jira. Sannan irin wa'annan masu amfani da wa'annan yaran su ma an yi magana a kansu. Sannan yunkurin da muke kai shine akwai kungiyoyi kamar su Sight Saver, su wane ne wanda suka zo bayan da aka sanya wancan doka ita zama daga kuduri ya zama doka, sai aka kafa cibiya wanda za ta kula da wannan al'amuran, ita Disability Affairs Board, cibiya ta lura da harkokin mutane masu nakasa. Kudirin ya yi magana a kanta, sai ya taho da wani kuma cewa ai akwai abin da ya sa ma mutane suke gujewa al'amura na mutane masu nakasa, saboda yana da tsada. Kuma kin tanaji wa mutum mai nakasa, in ka ki gyara mai, ka ki gyara wa kanka ne. Saboda me?
Ko ba hatsari akwai tsufa. Tsufa tana tahowa da makanta, ido ya daina gani, tana tahowa da kurumta, kunne ya daina ji, tana tahowa da gurgunta, abin na kafafuwa da baya ya riƙe da menene da sauransu. Idan tsufa ta kai tsufa, sai a koma wancan ɓangare na masu abin nan. To wayannan duka nakasa da na lissafa maka, nakasan nan za su iya zuwa su same shi a gaba. Alal misali, yanzu idan mutum mai nakasa ya zai tashi daga Magajin Gari zuwa Kawo, to zai biya kuɗin mutum biyu ne saboda.